Ga ai kamar yadda na gaya maka baya. Ai ba wai idan ka lura da yin majority matan ba wai da zuciya ɗayan suka shigo masana'antar fim ɗin. Sun shigo wani abu ne kawai personal issue nasu. Kamar a kwanakin baya da muka yi tattauna da ka nake ce maka matan da in ka lura da su. Yarinya ce yau za ka zo ka fa girme ta masana'antar. Daga zaran yau kamara ya fara haska ta ta tafi, to za ta dinga haɗa kanta da kai. Kai gani ma take Yawwa, gani take mata ma fi ka.
Kila mata ga tafi ka.
Hasali kuma idan ka lura, idan za ka tattaro matan nan rinkitikin ɗinsu, tun wanda zai gaya maka tsakaninsa ga Allah, balantana ya san ba za su yi ba, ya faɗa maka tsakaninsa da Allah ya shigo masana'antar fim, wallahi sun shigo da zuciya uku ne kamar yadda na gaya maka. Ya za a yi su shiga fim, ya za a yi su suna, ya za a yi su haɗu da manyan mutane. To irin wannan ƙalubalen ɗaiɗaiku ne, ba mun ce babu matan irin wanda suke da zuciyan irin son masana'antar ka'in da na'in ba, amma su suke mana ƙalilan. Yarinya yau da ta ga ta ɗan fara suna kawai, ita kawai ko yan jaridu ma ku ba ku yi wani a gurinta. Kuma hasali ku ne ya kamata a ce kuna ma da kyakkyawan halaƙa da su kamar ta bakin naka. To amma kun je kun neme su suna zillewa. Don me yasa? To yanzu kai in ka neme su kuɗi zaka ba su?
To ai kai batun manyan mutane ne kuma babban mutum ba ne.
To ka kai ai kai zaka je ka tambaye su ne wani abu akan rayuwarsu. Su kuma abin da ba sa son kenan, su kawai gani suke ai kowane lokaci tamkar agogo haka suke cikin busy suke, ba kuma haka ba ne.
To ko ba sa so su bayyana kansu cewa ga background ɗin da suka fito, ko ga tsarin da suke ciki, ko ga wasu abubuwa da suka rayuwarsu take ginuwa a kai kafin irin wannan lokacin ne, ko menene ba sani ba.
Eh, duk da haka akwai shi ma wanda yana faruwa, dalilan da yasa wata ga ta taso a majority su wasu ma ga ba 'yan kasan ba ne.
To.
Akwai 'yan Nijar a cikin su, cikin wasu in ka bibiye su da kyau zaka ga ba ma 'yan kasan ba ne. To duk irin wannan abubuwan ka tambaye jaruma, wata ba ta so ta ga mata ka gaskiyan dalilan da yasa. To ai tana tunanin yau dan jarida zai fira da ni, ai tambayan ƙwarilla zai ma, kuma me yasa ma zai tambaye ni? Ni dai kawai ba ina fim ɗina ba, kawai na yi suna ba shikenan ba. Ai tambayan ku taimakon ta za ku yi ba. Za ku sa duniya ma su fahimci ma wace ce ba.
To kusan duk duniya duk wani mutum da yake wani harka da ta shafi fim, da ka hau Google ka nemi labarin shi da sunan shi, kai tsaye zaka ga duk halin da yake ciki ko shi waye da labarin shi da duk abin da yake ciki. Amma banda yawanci kashi 7 cikin 10 na masu shirya fina-finai, na musamman na Kannywood din ne, in ka nemi labarin ya wanci take zai ga ban san menene hikimar da yasa suke boye-boye ba. Amma wani abu a nan wurin, a matsayin ku na producer, idan za ku ɗauki irin wayannan mata su shiga muku harkan fim, ba kwa tsayawa ku duba irin wayannan abubuwa, misali cikakken rayuwar ta, tarihin ta da sauransu, da kuma nuna mata gogewa akan harkar kafin a shigo da ita, ko kuma a'a kawai kuna kallon kyanta ne za ta iya yin, ko kuma ta iya magana ko ta iya wasa da dariya, in an sa mata kaya iri kaza za ta iya yin harkan ƙauye, za ta iya yin birni, shi ake kallo ko me aka fi kallo a cikin industry lokacin da ake son a ɗauko mace masu ta a cikin fim?
Eh to labari yakan zuwa da wannan, ba mun ce ba a yi ba ne, ko a ga a ce labari ya taho da yanayin irin wacce kaza, ko fara ko baka ko mai kiba ko mara kiba, ana yin wannan. Ba da amma ka zauna ka ce za ka fara tambayar yarinya ya ma background ɗinki yake da sauransu, ba za ta zama ta fuskanci ka ba. Duk da tana so, amma me za ta gaya maka wasu abin, wasu kuma ba za ta gaya maka ba. Kamar mu, kamar yadda nake gaya maka, ni dai aka ce kowa yana son nashi, ni ma kamar yadda na gani, ni ban iya ɗaukan yarinya in sata fim sai ma na tabbatar cewa mun haɗu da iyayenta.
To.
In tabbatar.
Akan samu wata take fitowa ne ba tare da izinin iyayenta ba ta shigo cikin harkar fim ta shiga?
Mu nan, ni nan da hannuna nan na yi aiki da wata yarinya, mun sa ta a waƙa. Waƙa ce muka zo ina shooting, ban taɓa mantawa shekarun baya na 2018. Wallahi sai muka gama waƙan nan, yarinyar fa ga ta dai masha Allah, to ta ce an barta, har ta haɗa mu da iyaye, amma ashe iyayen ƙarya ta haɗa mu da su. Har da wani babban riga ya zo fa muka haɗu fa muka tattauna komai da komai da wata ta zo.
Ashe malum malum ce kawai.
malum ce kawai. Kaga irin wannan, ran da muka gama aiki sai muka yi posting haka a page namu na Instagram. Wallahi ashe babar ta bata kasan ma.
To.
A Saudiya take. Ta ga abin nan, ta bugo waya ta ce kadda a kuskura a saki wannan aikin. Idan aka saki wannan aikin to kotu ce za ta iya raba. Ni wannan abin da ni ya faru ba, hankali na ya tashi, gashi kuma mun yi nisa da aiki.
Sai muka ce to mun ji, na ɗaya yarinyanki ta kawo mana iyaye, ta ce iyayenta ne. Na biyu kuma ta kawo mana baba, wata tsohuwa ta ce mana babar ta ce, asali kuma ba haka bane. Shi yasa kaga nake taka tsantsan da irin wa'annan abubuwan. Dan yarinyar da zaka ɗauka ka sa a fim, ina kira ga su, ba ma ni ba da sauran mutane 'yan Kaduna da 'yan Kano, su tsaya su binciki yarinya lalle lalle iyayen nan da suka kawo iyayenta ne. Ƙarshen fa abin faɗa ya so ya jawo. Sai dai mahaifiyar nan fa ta biya kuɗin da aka kashe, ta ce a cire yarta. Sannan fa muka cire misalai, muka zo muka canja wannan waƙar da wata. To duk irin wannan matsalolin yana faruwa da mu.
Wahalhalun da aka yi, ɗaune da aka yi na waƙa ta riga ta tashi kenan.
Yawwa, wancan din wannan da aka yi ya riga ya tashi duka ditin da dai ta riga ta dai ce a cire mata yarta. To duk irin wannan abin yana faruwa. So haka muke ta ga wannan su kira yau, wannan su kira yau, su ce wacce haka suke kullum. To amma in zaka tambaye su lallai da ta iyayensu.